Barna tana yaɗuwa. A zo a buɗe gidajen karuwai, gidajen giya, sarakunan mu ba sa magana. Lamiɗon Adamawa Muhammadu Mustapha, kakan Barkindo wannan na yanzu, kakan wannan baban wancan da ya rasu. Hana waye idan la'asar ta yi mace ta fito kowace iri ce, in la'asar ta yi shikenan babu fitowa. Sarkin Zazzau Jafaru ɗan Isiyaku a nan Zazzau, idan ya ga namiji da mace suna tafiya ko aka ba shi labari, da la'asar yake fitowa ran gadi, zai kwantar da kai sa a yi maka bulala 10, don me kake jerawa tare da wannan matar ka ce mai haɗa ku. Sarkin Kano Usmanu a zamanin shi aka daina baiwa mata landed property, gida ko makamantansu, saboda in aka bata gadon gida ubanta ya rasu, sai ta koma in mijinta ya bata mata sai ta da sai ta zamanta a gidan. Daga nan aka fara samun magajiyar karuwai. Duk waɗannan kyawawan misalai ne na sarakunanmu waɗanda suka rinka faɗa da ɓarna da masu mulkinmu. Yanzu ku duba anguwa irin wannan tamu, sai mutum ya zo ya sai fili, sai gina gida, sai ɗakuna 10, sai ɗibi ‘'yan mata riɗa-riɗa sai ba su, sai ta karuwanci da fasadi. Babu wata majalisar sarki da za ta yi kwashin wane ne wannan, babu hukumar jami'an tsaro, babu kowa. Kuna zaune sai a kawo muku gangariyan karuwai tsakiyarku. Na haka before you know it, waɗannan 'ya'yanku 'yan shekara 13 ko ce tana sha'awar ta rinka sanya mini skirt da mini jeans. Na haka yanzu duk yarinyar da ka ganta da hijabi da niqabi da kaza, daga ƙasa mai yiwa t-shirt ne da wando a ciki. Me yasa? Saboda an kawo musu waɗanda za su ɓata tarbiyyarsu.